As-sujudu alal ard ko mu dan taba yanzu dan da ita mun yi abin gannan tana dan sauri. A'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. Wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirin. To a cikin as-sujudu alal ardi muna cikin aqwalul sahaba a wattabi'ina wal fuqaha'i, aqwalus sahabati wattabi'ina wal fuqaha'i shine muka ɗauko muka tsaya a inda ake batun cewa Abdullahi bin Umar ya yi magana. Yau inda muka kwana kuma za mu tashi inda aka ce mana kana Ubadatu, ko haka ne? An ga wajen? Ubadatu bin Samiti al-Ansari, ma'ana mutumin Madina kenan, al-Khazraji, ɗan ƙabilar Khazrajawa, yara wujubu sujuda alal ardi mubasharatan. Shi ma a ra'ayinsa yana ganin wajibi ne ma mutum ya sujuda ya ɗora goshinsa akan ƙasa mubasharatan. Har yanzu na kasa da Hausa me zan faɗa? Na ce ga daga ko face to face, wannan kaga ba yaran mu ba ne ko? To ga daga ko da Hausa mubashara jikinka na eh irin iri-iri ai gani ne na ido. To mubashara na tabawa kai tsaye, yawwa, ga dattawan Hausa can, yawwa, ya yi sujjada akan ƙasa kai tsaye ba wani abu, alhamdulillah, kaji ko? Ha, to shine sai ke ce man to wannan waye wannan Ubada din? Mu sauka lamba ta biyu ko? Sai a til alhadis, shi ma za a kawo mana hadisin wa masadirihi da masadir din da aka ɗauko hadisin. Waye Ubada? Ƙasa da gun ko? Yace Ubadatu bin Samit, Ubada dan Samit, huwa Abul Walidi, shine baban Walidi al-Khazraji al-Ansari. Yace shahidal aqabataini, shi ma ya je waƙiya ta Aqaba guda biyu da aka yi. Kasan wancan Abdullahi dan Umar ne aka ce ya je abin hijira biyu ko? To wannan shi kuma Aqaba, Aqabatul ula da Aqabatul thaniya. Wa shahidal mushahidu, kuma ya je gurare daban-daban, mashahid gurare da aka je kwami, kamar a ce wannan ya je Bargi, ya je waƙiyar Kutama, ya je waƙiyar kaza, ya je mazaharar Kudus, ya je Arba'ina ta Abuja, ya je an lura shine mana ya ga wajen yawwa mashahid kenan, shine mashahid kulluha gaba ɗaya. La ilaha illallah, ba taɓa waƙiya ba shi a wajen ba, shi wancan Ubada din. Wasta'amalahu nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala ba'd sadaqati, kuma manzon Allah ya mai da shi amil. Amili shine kamar aikin karɓo zakka, kamar a ce yanzu malam Zakzaky ya sa mutum kula da karɓo haƙƙin shuhada. Yawa ya zauna da annabi ai waƙoƙi duk da shi aka, kuma manzon Allah ya taɓa ba shi zaman wakilin shuhada, kamar malam Abdulhamid Bello ko, kafin yanzu abin ya koma hannun malama Maryam take ko, to Allah ya taimake ta. To shine to yace manzon Allah shi ma ya taɓa mai da shi wakili na abin da ya shafi ba'd sadaqat, karɓar zakka. Wato fiye sana ya yi wafati shekara ta 34 bayan hijiran manzon Allah zuwa ta 45 dai, ɗayan biyu aka kawo. To shine Ubada kenan. Sai kuma wa na biyar, alkhamis na biyar, Jabiru bin Abdullahi al-Ansari. Jabiru dan Abdullahi al-Ansari shi ma aka ce la yara as-sujudi illa alal hasaba'a ko hasaba. Shi kuma bai ga ya cancanta mutum ya sujuda akan komai ba illa alal hasaba'a. Hasaba'a shine ƙasa kama wanda ta ɗauko abin da ya shafi yashi. An lura? Ka san yashi irin wannan mai kamar tsako tsako tsakon nan, abin da ya yi sama har zuwa birji shine hasaba'a. Daga na ke ce hasa tsakuwa. Hasaba'a shi kuma ƙasa mai haɗe da rairayi da abin da ya shafi tsakoyi a cikinta. To shi haka ya ce a ra'ayinsa ya fi son a rinƙa sujjada a ƙasa irin wannan hasaba'a ɗin nan. Kamar irin ta ce ake yin hamra, irin ta ce ake kamar sanfaifa. Ka san ai kamar shi ma tsakoyi ne ko wani abu dai da ake sarrafawa a watsa akan takarda. Kuma yanzu ma akwai wata takarda da masu balangu ko kuma ita ma ta daɗe suke gashi da ita, wanda za ga bayan ta simin simin. Yawwa yawwa, to sharifiya, alhamdulillah, ga malam M Nasir dan yasa nake so ka zo. To sharifiya takarda, an lura? To kaga akwai to kaga kamar irin wannan takardar da ake yan balangu, kaga za a iya irin ta ta ƙasa ko Ko kamar yadda take a haka nan wannan sharifiyar takardar, kaga ai tunda masanu'a ce da ya ƙasa kuma tana alamta irin wanda ake yi da su kuka ɗin da zarama, tana alamta kamar buhun garara ko. To saboda haka sai ya zamo an yi sujuda akan irin wannan. To amma hasaba na tsakuwa ne zai fi karkata a ce in an yi ta ta yi siffar irin ta abin da ya shafi sanfaifa. Lamba na nawa ne nasa? Lamba ta uku. To in muka sauka ƙasa a lamba ta uku ɗin za mu ga ya ce mana satuwa fika masadirin annaƙalu, sannu masadirin naƙal tuwa fika, nan an ce tuwa, satuwa fika, da sannu masadirin naƙal, masadir ɗin da aka ciro wannan magana, tuwa fika, za mu kawo masu, za ta zo ma nan an ga allura. Sai yake cewa kuma huwa Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Jabir dan Abdullahi al-Ansari abin nan shahidal aqaba thaniya, shi ya je Aqaba ta biyu. Wancan an ce ya yi Aqaba ta ne ko, shi wannan ya je Aqaba ta thaniya, wa huwa sabiyun, yana ƙaramin yaro. Wa shahidal mashahid, kuma ya je guraren da aka kwama daban-daban ba'a da Uhud, bayan Uhudu. Wakila a wani ƙaunin an ce shahida asharata gazawati, ya je yaƙi 10. Wa shahida abin nan, ka san akwai sariya akwai gazawa ko? Gazawa ita ce wadda manzon Allah ya shi a komanda. To an yi yaƙi ɗaya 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 ƙarƙashin gwamnatin manzon Allah da shi Jabir bin Abdullahi so 10. Ka gani, sariya ita ce wadda zai tura da wani komanda. Wa shahida Siffin, kuma ya je yaƙin Siffin ma'a amirul mu'minina, tare da yana bayan Imam Ali salamullahi alaihi. Kaga Abdullahi dan Umar shi wancan an ce ai ba tare da Imam Ali yake ba ko? Ali bin Abi Talib alaihi salam kuma wa amma fi akiri umri, a ƙarshen rayuwarsa ya makance saboda tsufa. Kaga shine manzo Allah ya bashi sako zuwa ga Imam Muhammad Baqir ko, lokacin da isar da saƙon har sai da yake yana cewa ina kake Baqir, ka gaji da duniyan nan, ka zo in baka saƙon kakanka in tafi. Kaga wannan saƙon ne yake ne ya zaunar da shi, ka gani ko? To shine dada. To shine sai ke cewa fi akir umrihi, ƙarshen rayuwarsa, wa huwa akir man mata bil Madina, shine ƙarshen wanda ya rasu a Madina na tare da Annabi, na tare da Amir mimman shahidal Aqaba, daga wanda suka shahalarci wannan Aqabatu thaniya. Wato fiye sana, ya rasu ne a shekara ta rabi'u saba'in, a shekara ta 74 ko kuma 77, shi ma ɗayan biyu gashi na ruwaya ta bambanta. Sai wa Usmanu bin Hunayf al-Ansari. Akwai Usmanu bin Hunayf al-Ansari, kana yasjudu al-khamra, shi ma ya kasance sujada sai yana yin ta ne akan khamrati. Shi kuma waye? Lamba ta huɗu, an lura, shi ma ya ce huwa Abu Amru al-Ausi, shahida Uhud, shi Uhudan ya je yaƙin Uhud, wa mashahidin ba'daha, da bayan Uhud ma ya je gurare daban-daban. Wasta amalahu Umar ala masahati abin nan, kuma Umar ya wannan ɗinsa shugabantar da shi ala masahati sawadil Iraki, a wata masaha ta sawadil Iraki. Wasta amalahu amirul mu'minina, kuma imamuna Ali alayhi salam har wala yau ya shi ma naɗa shi Ali alayhi salam alal Basara, a Basara har wala yau. Umar ya sa shi ala sawadil Iraki, wani ɓangare misali kamar yanzu a nan Kano ko wace halka ce ta fi girma? Kuna ko kafa ce mun yi kabilanci. Na'am, na'am, to shikenan. To sawadil Iraki kenan, wani gungu mai yawan gaske na ɓangaren Iraki, Umar ya taɓa sa shi ya jagoranta. Sannan Imam Ali kuma ya naɗa shi abin da ya shafi wannan wakilin Sarwala a Basara, ila an kadima alaiha wa zafara, har wannan ya shigo cikin ta ya ci nasara a kansu. Wasta amala alaiha Abdullahi bin Abbas wa sakana Usman al-Kufa. Wannan Abdullahi bin Abbas ɗin lokacin da ya shigo suka yi wannan, suka yaƙi ita kaman Iraki, suka yi nasara. To sai ya zamo abin nan an sake wani sabon, aka sa Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas, wasa kana Usman al-Kufa, Usman sai ya dawo ya zauna a Kufa, wa baqiya ila ayyamin Muawiya, yana nan a Kufa har lokacin. Na'am, na'am. Ga kibiya nan an ganda yawa, to shine mana abuwa kuma na so ne magana ba Tunda da kibiyan ni ma ta ɗan harban sai an gani na gano ta. To shine akwai kibiya a wajen. To shine yake cewa sawadul Iraki ɗin nan kamar wani ɓangare a Iraki mai dan gamar nace kamar halkan kurna a nan ko. Kuma wasu amalahu amirul mu'minin ala Basara, Imam Ali kuma har wala ya sa shi wakilci abin da ya shafi Basara. Sannan kuma alal Basara kenan ila an qadima alaiha, har ya zama sai da ya je. Wa zafara wasta amala alaiha Abdullahi, sannan ya shugabantar da Abdullahi a gare ta, bin Abbas, ibn Abdullahi dan Abbas. Wasa kana Usman al-Kufa, Usman ya dawo ya zauna a Kufa. Wa baqiya ila ayyam Muawiya, ya zauna a Kufa har lokacin Muawiya. Wa lahu mawaqifu mahmuda, yana da kyakkyawan matsayi abin yabo, matsayin mawqif ɗinsa ga amirul mu'minina. Kaga yana Basara ko a Imam Ali ya zo ya zamo yayi nasara akan Basara, to dai sai canza shi sa Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya dawo ya zauna kusa da Imam Ali a nan Kufa har lokacin Muawiya. Ka gani ko? To shine wa sanatlu alaika kuma masdarar hadisi, da sannan za mu kawo maka masdarin hadisin. To wannan shi ma muna iya tsaya a nan mu maimaita ko mai gaba ya isa. To shikenan. Da yake ce mana kana Ubadatu bin Samit, Ubadatu dan Samit ya kasance al-Ansari, mutumin Madina, al-Khazraji, dan kabilar Khazrajawa, yara wujuba sujuda alal ardi mubashara, yana ganin a ra'ayinsa wajibi ne a yi sujuda akan ƙasa kai tsaye ko. Wannan fasara ta yi. Kuma sai ba shine ya kawo mana lamba na a lamba na huɗu kenan ko na uku ne? Yau na uku ne ko? Shine a lamba na uku za mu ga ya ce sayatil hadithi wa masadiru, da sannan hadisin zai zo da masadir ɗinsa. Ubada ɗin nan bin Samiti huwa Abul Walidi al-Khazraji al-Ansari, shine Abul Walidi al-Khazraji al-Ansari. Kuma ya shahida aqabatain, ya je Aqaba ta al-aqabatul ula wa thaniya, wa shahidar mashahid kullaha, ya je duk wasu gurare da aka san an yi na kwami rundunar annabi ta je aka kwama, ya je. Wasu amalahu nabiyu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabantar da shi ala ba'd sadaqati, a ɓangaren karɓo wani ɓangarori na zakka ko. Da da muka yi magana mu'assasatu shuhada ko, ai suna da wakilin da a Kano, akwai wakili na gaba ɗaya Malam Abdulhamid Bello ko, wakili na ɓangarori kuma su daban-daban daban. To wannan ala ba'd ne, ba'd sadaqati, to ɓangarori na karɓo zakka. Wato fiye sana ya rasu kuma a shekara ta rabi'a wa talatuna, ta a 34 zuwa ta 45, haka ne dai aka kawo ruwaya mai saɓani. Cewa Jabir bin Abdullahi al-Ansari la yara sujudi illa ala al-hasaba, shi ma bai ga ya dace a sujudu ba illa akan ƙasa. Ƙasa kuma hasaba, aka ce hasaba mai tsakoyi haka da sauransu a ciki. Shi ma aka ce huwa Jabir bin Abdullahi al-Ansari shahida al-aqabatu thaniya, ya je Aqaba ta biyu, wa huwa sabiyin, yana ƙaramin yaro. Wa shahidar mashahid ba'daha, ba'da Uhudin kai, kuma ya je gurare daban-daban bayan yaƙin Uhudu. Wa qila shahida ashara ghazwatun, kai da shi ma yayi gazawa 10. Aka ce gazawa ana nufin yaƙin da manzon Allah aka komanda a ciki. Wa shahida Siffin, kuma ya je Siffin ma amirul mu'minin, tare da amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Wa amma fi akhir umri, ƙarshen rayuwarsa ya makance. Wa huwa akhiru man mata bil Madina, shine ƙarshen wanda ya rasu a Madina, mimman shahida aqabatul athaniya, daga wanda suka halarci ita Aqaba athaniya. Wa tuwfiya kuma sana, ya rasu shekara ta 74 zuwa ta 77. Sai me? Sai Usmanu bin Hunayf al-Ansari. Usmanu bin Husayn al-Ansari kana yasjudu ala al-khamra, shi kuma yana sujada akan khamra. An lura, mun gane khamra, ba sai mun ƙara cewa wani abu ba. Huwa Abu Amru al-Ausi, shine Abu Amru al-Ausi, shahida Uhudan, ya je yaƙin Uhudu, wa mashahidin ba'daha, da kuma gurare daban-daban da aka je na kwami. Wasta amalahu Umar ala masahati sauda, abin nan sawadil Iraq, masahati sawadil Iraq, masahati sawadil Iraq kamar wani ɓangarori kamar yadda muka kawo na mutanen Iraki. Wasta amalahu amirul mu'minin alaihi salam kuma a alal Basara, na Imam Ali shi ma ya shugabantar da shi a Basara ila an kadima, har sai da Imam Ali din ya riga ya zo alaiha akanta. Wa zafara wasta amala alaiha, ya shiga ya rabauta kuma bayan ya ta dawo hannun Imam Ali. Wasta amala alaiha Abdullahi bin Abbas, sai ya bai da Abdullahi bin Abbas a matsayin shine wakilinsa a ita abin da ya shafi Basara din. Wa sakana Usman al-Kufa, Usman sai ya zauna a Kufa.
Wa baqiya ila ayyamu Muawiya, ya zauna a Kufa har lokacin Muawiya. Walahu mawaqifun mahmuda, yana da kyakkyawan mawqif. An san mawqif ai ko? Me mawqifin ka a kaza? To yana da kyakkyawan matsaya dangane da abin da ya shafi al'amarin Imam Ali alaihi salatu wassalam. Kuma duk mawqif ɗinsa da yake ɗauka, duk wani fitintunu da ake, to mawqif ɗinsa yana zama wa mutane abun sha'awa, abun dubawa. Misali, kamar yanzu in muka ɗauki abin darasi daga waƙiya zuwa yau ko, kyakkyawan mawƙifi su Malam Yakubu suka ɗauka. An lura ba za a ɓara mana da kunun da aka ba mu jira ba, ba mu yadda kuma a ƙara mana wani a ciki ba, dan ba mu san da me aka yi ba. Ai wannan kyakkyawan mawƙifi ne ko? Yawwa, kunun da sai da ya ba mana mu ne ba za mu bari a zuba ba, ko ba a sa a zuwa ƙara mana wani a ciki ba. Ai can can ga gada kyakkyawan mawƙifi ne. To irin wannan haka shi wannan Usman ya kasance a lokacin Imam Ali. Bai yadda a raba shi da kunun da Imam Ali ya bashi, kuma ka kawo ɗan ƙari ya cin in wancan ya isha. Yawwa, to haka yake. Mu ma kuma wannan mawqifin ai shi ne ya kamata mu rinka ɗauka ko? Yawwa, kamar da nake cewa da wani ma Allah ce mu fa tun kafin waƙiyan nan Malam Turi ya mana caji da ya caza original batir duk ya sa mana. Ila kiyama sa'a wannan batirin kuma ba zai lo ba. Saboda haka ba mu buƙatar sabuwar caza, balle a ba mu sola a ce mu rinka to daɗa shi ne. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Na Muhammad sanna Muhammad wa ali Muhammad.